Cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ware yin azumi a yi shi domin shi. Shi kuma azumi ba wani abu ba ne, kamewa ne ga barin cin abinci, shan abin sha da kuma yin jima'i.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا المصطفى والأنبياء محمد بن عبد الله وعلى آله وأزواجه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa wannan shiri namu na tambayoyi tare da babban malami Sheikh Idris Yunus. Kamar yadda shekara wanda ta gabata muka fara wannan shiri, ga kuma Allah ya ƙara nuna mana wani shekara na Ramadana. Muna so kafin mu shiga wannan tambayoyi da masu kallo suka aiko tun sati ce sati biyu ma kafin Ramadana suka fara aiko da tambayoyinsu a kan abin da ya shafi azumi da wasu tambayoyi da ya shafi wato addinin musulunci. Muna so malam ya ɗan mana takaitaccen bayani ga masu kallo da zuwa ga kuma masu sauraronmu, menene ake nufi da wato Ramadan, me ake nufi da azumi?
Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan dai sunan wata ne.
Na'am.
Idan aka ce Ramadan sunan wata ne, kan nan shine wata na tara a cikin jerin watanni na addini.
Na'am.
Kuma shi Ramadan ɗin wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware a matsayin wajabtawa mutane yin azumi a cikinsa. Babu wani wata a cikin shari'a wanda ba a yin azumi a ciki, sai dai azumin baya zama na wajibi.
Na'am.
To amma shi watan Ramadana sai ya zama cewar an wajabta yin azumi a cikin zaka ce man shahida minkum shahara falyasumhu.
Na'am.
Duk mutumin da ya halarci watan a cikin ku to sai ya azumce shi.
Na'am.
To kenan wajabcin yin azumi ga wanda yana raye watan Ramadana ya shiga. To shi kuma menene azumin? Azumi wata ibada ce daga cikin ibadoji wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa ɗan adam yayi. Dama dalilin halittar ɗan adam shine a bauta ɗin.
Na'am.
Kuma wa ake bautawa? Allah.
Na'am.
To cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ware yin azumi a yi shi domin shi. To shi kuma azumi ba wani abu ba ne, kamewa ne ga barin cin abinci, shan abin sha da kuma yin jima'i daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin faɗuwar rana.
Mm. Na'am.
To lokacin da ɗan adam ya yi wannan da niyyar yana yi don Allah kuma da niyyar azumi yake, to shi kenan ya azumi, sai Allah ya ba shi lada.
Na'am.
Ita wannan lada da Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayarwa, ya ce shi yake ba da ita. Bai faɗa ɗan adam menene ladan da Allah zai bayar ba. Shi Allah ya ce da kai azumin nashi kuma shi yake ba da ladanta.
Na'am. Na'am.
To wasu al'ummu da suka shuɗe a baya su ma suna azumzuka irin nasu. Idan kun duba a cikin Alƙur'ani, Allah ya mana bayani akan Maryam, take cewa inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya.
Na'am.
To shi ma Annabi Zakariya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa masa, yake cewa shi ga kwana 3 aka bashi na azumin rashin magana. To ita ma wancan aka ce a ita ma azumin ta ba za ta yi magana ba ne, Maryama.
Na'am.
Lokacin ta ɗauki cikin Annabi Isa kuma ta haife shi, ta zo da ɗan yana ɗan jariri gaban mutanenta.
Na'am.
To haka ma al'ummun da suka shuɗe a baya, Allah ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kenan al'ummar da suka shuɗe a baya su ma suna azumi.
Mm.
Sai dai wa min kullin ja'alna lahum shir'atan wa minhaja. Irin tsarin azumin su da namu zai zama akwai bambanci.
Na'am.
To amma kuma yi dan Allah kuma bai taɓa bambantawa ba, domin bauta ce a wancan lokaci, kuma a yanzu ma bauta ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma sai ya zan ya bi tsari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan dai shine a taƙaice. Mafiya akasari lokacin azumi a wancan gaba takan zo a lokacin mutane ne da ake cikin tsananin zafi. To kuma ɗan adam duk da haka ya jure, domin an ci da su qul nar jahannama mi ashaddu harra.
Mm.
To ɗan adam zafi baya damunsa wajen bautar Ubangiji, domin ya san akwai abin da ya fi wannan zafin zafi. Yana juriya wannan zafin duniyan ne domin ya samu sauƙi a lahira.
To wannan dai shine taƙaice muna bayani kan azumi da kuma watan Ramadana.
To malam, ka ɗauko bayani akan wato azumi na magana wanda ka bani misali na ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa da shi Annabi Zakariya. Shin a wannan lokaci mutum zai iya wannan irin azumi? Ya ce yana azumi ya ƙi magana ma mutane.
A'a, ba zai iya yi ba, ba shari'a mu bace ai.
Na'am.
Ba shari'a mu bace, in mutum ma ya babu lada.
Na'am.
Domin ba a cewa wai ka zo ka ce ka kame kada ka yi magana da kowa. Sai dai kuma an ce malamai suna cewa al hikmatu fi sumti. Shi hikima tana cikin shiru. Ita shari'a ba a son yawan magana. Domin daga lokacin da mutum ya yawaita magana, kaga za a yawaita masa hisabi akan magana.
Na'am.
Idan maganar ka suka taƙaitu, to ka samu taƙaituwar hisabi akan magana.
Na'am.
To shi kuma magana ba a faɗi sai alheri.
Na'am.
An ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Na'am.
Idan mutum ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, to ya faɗi alheri ko kuma yin shiru. To kaga yin shirin wani abu ne mai kyau. Amma mutum ya ɗauki azumin ƙin yin magana, to kuma ba shari'a ba bace wannan. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
To alhamdulillahi, Allah saka malam da alkhairi da wannan takaitaccen bayani da ya yi akan wato me ake nufi da Ramadana, sannan kuma me ake nufi da shi azumi, da kuma irin azumi da waɗanda suka wuce kafin mu suka yi irin nasu, wanda mu kuma irin namu yana kan tsarin wanda Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. To malam, za mu shiga kai tsaye cikin tambayoyin da muke da su domin tambayoyin suna da yawa, sai dai mu taɓa wanda za mu iya, gobe kuma Allah ya kai mu mu ci gaba. A mai tambaya na farko take cewa, ta ce ni ne a wancan Ramadan da ya wuce ban samu yin azumi ba saboda tana da juna biyu, tana ɗauke da juna biyu, dole ciki bai sa ta iya yin azumi wancan shekaran da ya wuce. Ta ce kuma ga wannan shekaran ya zo tana shayarwa, shi ma ba za ta samu damar yin azumi ba. Ga wancan na shekaran ba ta biya ba, ga kuma na wannan shekaran shi ma ya zo ba za ta ma samu damar yi ba. Ta ce malam, to ya zan yi yanzu?
Akwai abin da nake so mutane su fahimta kafin ba ta ansarta.
Na'am.
Wato juna biyu ko shayarwa ba fa ya hana azumi. Yana hana azumi ne idan azumin ya zama zai iya kaiwa ga cutarwa.
Na'am.
Misali cutarwa ga yaron ko kuma cutarwa ga ita mai ciki. To amma idan aka ga cewar ba za a samu wannan matsalar ba, azumi yi ake ai. Da haka shi azumi kana yi ne idan kana da ikon da za ka iya aikata shi. To daga lokacin da aka rasa wannan ikon, to shine cikin rasa wannan ikon ana iya samun mace na da juna biyu. Cikin rashin wannan ikon za a iya zama cewa mace tana shayar da ɗanta.
Na'am.
Idan ta yi azumi ba za a samu nono ba. Amma idan ya zama dama can tana cin abinci mai kyau, za ka tarar ana samun nonon. Ko da tana azumin sai ka tarar nonon na zuba.
Na'am.
Ba kowace mace bace take da wannan matsalar ba.
Na'am.
Kan nan wata kuma da cikin ma ba ma ta samun ma abincin ma, balle magana wai a ce wai za ta iya ƙin yin azumi ko sauransu. To kan nan abu na biyu wanda yake shine ansar tambaya shine idan aka wayi gari wato wancan Ramadana ɗin ba ta yi azumi ba saboda juna biyu. To kuma ga wani Ramadan ya zo kuma saboda shayarwa.
Na'am.
Idan wancan juna biyun da ya hana ta azumi ya zama wato dalili ne na lalle ba za ta iya azumin ba saboda ƙunci da kuma wahala da zai iya biyo baya ga ɗa da kuma lafiyar jiki.
Na'am.
To kuma ga wannan kuma yanzu ya zo, to duk za ta ajiye azumin ta babu matsala, amma fa ta gane wannan azumin ana binta. Za ta rama. Domin an ce fa'iddatu min ayyamin ukhar.
Za ta rama azumi 60 kenan.
Za ta rama, ba yi za ta rama guda 60. Amma dai ba ana nufin wai za ta rama shi kamar na kafara ba. Za ta rama shi ne ɗaya bayan ɗaya, lokaci lokaci, lokacin da kuma aka samu dama sai ta rama.
Na'am.
Duk da akwai hadisai, musamman wani hadisi da aka rawaito wanda yake cewa inna Allaha wada'a anil musafiri sawm wa shatr sala wa anil hamili wal murdi as-sawm. Cewa Allah ya ɗauki wa matafiyi azumi da kuma rabin sallah. Kannan ya ɗauki wa mace mai shayarwa da kuma wacce take da ciki ya ɗauke mata azumi. To hadisi ne wanda yake in aka sallama ingancinsa kamar yadda malamai suka sallama hadisi ne ingantacce mafiya akasarinsu. To shi kuma hadisin ma'anarsa akwai saɓani wurin malamai. An ɗauke azumin bilkulliya ne ko kuma an ɗauke ne kamar yadda aka ɗauke wa matafiyi Azumi wanda shi ma bayan azumin zai rama, domin an ce inna Allaha wada'a anil musafiri sawma wa shaɗara sala. Kaga a shaɗara salatu ɗin ai an ɗauke masa shi bil kulliya ne, ba zai yi ta ba. Amma shi kuma azumi da aka ce shi ma an yi wada'inta, sai ya zama cewar sai ya rama. To idan kuma aka yi wannan azumin kuma aka ɗauke wa mara aka ɗauke wa mace mai ciki, aka ɗauke wa mace mai shayarwa, to kaga wasu malaman suna kallon ita ma fa sai ta rama. To wannan sai ta rama ya fi zama ahawa, shine an fi hawa tudun mun tsira. Shi yasa malamai suka ɗauki abin a matsayin hukunci ne na wacce ta samu ƙunci na rashin iya azumi, wanda aka yarda ta sauke azuminta amma bayan azumi sai ta rama. Idan aka yi wannan shine al'ahawat. Muka ce ahawat shine an hau tudun mun tsira. Amma idan mutum bai rama ba saboda wala Allah ya dogara ga wa'ancan fatoyin, to za ka tarar zuciyar kuma kullum babu nutsuwa. Wata ran za ka samu wata fatawa malami ya baka, wata ran wannan ya baka wannan fatawa, sai ta ce ta ruɗe. To amma babu abin da zai bata kwanciyar hankali a rayuwa shine ta rama wa'annan azumi. To shi kuma rama azumi kamar da na faɗa ba dole sai an yi shi lokaci guda ba. Ana yin sa ɗaya bayan ɗaya, in Allah ya hore ɗaya za a yi sai a yi a huta. Idan kuma za a rama, malamai suka ce a duba lokacin sanyi, lokacin da yin azumin bai da ƙunci sosai, sai a yi amfani da wannan damar a rama azumin. Idan kuma lokacin ya ƙure sai mutum ya jira har Allah Ubangiji ya kai shi wani lokacin da zai samu wannan ƙarfi. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Amin, amin. Wato ba dai maganar ciyarwa kenan.
A'a, babu maganar ciyarwa. Za ta rama azumi ne gaskiya, wannan shi ya fi zama hawa tudun mun tsira.
Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi. Mai tambaya na biyu yake cewa, ya ce, malam, ni sana'a na yawan tafiye-tafiye ne. Yana tafiye-tafiye na fatauci da sauransu. Wato dai sana'arsa ba na zama guri ɗaya ba ne. Ya ce shin zan inga yin azumi ne ko kuma a'a zai aje azumi a duk lokacin da zai tafiya zai aje azumin sa sai bayan ya tafiya ya dawo ya ci gaba, ko kuma a'a zai daina, zai aje azumin ne gabaki ɗaya har sai wani lokaci sai ya rama?
Abin da malamai suka fi tafiya a kai shine mutumin da yake tafiya yana da zaɓi guda biyu. Yana da zaɓin ya azumi, yana kuma da zaɓin ya ajiye azuminsa. Kamar yadda yana da zaɓin ya sallah ya cika ta, yana da zaɓin ya sallah kuma ya rage ta ta koma raka'a guda biyu a kan sallolin da ake rage su, tunda akwai wanda ba a rage su, ba za a rage asuba ba, ba kuma za a rage sallar magariba ba. To haka shi ma mutumin da wato yake tafiya yana da wannan zaɓin. To haka shi idan yana ga ya ɗauki zaɓin ya azumin, wannan babu laifi a ciki. To sai ya azuminsa, wannan ya halatta. Duk da akwai fatawoyi daban na su Ibn Hazm cikin Muhalla wanda suke kallon wajibi ne ga wanda ya tafi ya aje azumi, amma fatawarsa ce. Ko kuma wasu malamai da suka faɗi wasu maganganu waɗanda yake kusan sun so su kama da irin nashi. To amma dai magana dai wacce take hawa tudun mun tsira shine ɗan adam ya fahimci cewa yana da damar yin azumi in yana tafiya, yana kuma da damar ya aje azuminsa. To idan ya zama ya aje azuminsa saboda tafiyar, to in ya dawo gida ya samu lokaci sai ya rama. Wannan kuma wajibi ne a kansa ya rama, domin duk mutumin da ya aje azumi domin tafiya, malamai sun yi ittifaki babu wani ja a cikinsa, sai ya rama wannan azumin. Yawwa, dole sai ya rama a cikin rayuwarsa. Haka dole ya nemi rayuwa lokaci a rayuwa sai ya rama. Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Allah saka mana alkhairi. Mai tambaya malam na gaba ya ce menene hukuncin wanda ya karya azumi da gangan?
To mutumin da ya karya azumi da gangan ya aikata mummunan laifi, domin ya karya azumi da gangan. Sai dai kuma ya kamata a fito da abin a fili. Domin karya azumi da gangan ai tana da ma'anoni iri. Mutumin da yunwa ta kai ta kusa ta halaka shi, ya sha ruwa, ai shi ma da gangan ne. Eh, amma akwai dalili. Sai mu ce ya karya azumi da gangan ba tare da wani dalili na shari'a da yake jawowa a karya azumi ba. Amma idan wahala ta yi wahala ana karya azumi ai. Ta shari'a bata ce ɗan adam ya kashe kansa ba. Mutum ya azumi tun ƙarfe 10 ya fara ganin mutane suna rabuwa kashi huɗu. To kaga ai shawarar da za a bashi shine ya me? Ya sha ruwa, domin an san wannan ba zai iya kaiwa ba.
Ya karya.
To kaga sai a ce ka sha ruwa kan nan ka kame bakinka. Saboda ka mutunta wata kuma ka mutunta al'ummar musulmi, Kada a rinƙa ganin ka cewar ga ka kuma baka azumi domin yanayi na rayuwa. To idan kuma ya waye gari mutum babu waɗannan dalilai na shari'a, ba yunwa ba ce, ba ikrahi ba ne, ba wani ba ne ya zo ya ɗauki makami da ƙarfin tsiya ya ce sai ya ka sha ruwa, in baka sha ba zai kashe ka, ba wani abu ba ne ya faru, ba mantuwa ba ce, ba komai mutum ya sha ruwa, to gaskiya ya aikata babban zunubi. To kuma kamar inda ya zo mana a hadisi na Abu Huraira, manzon Allah sallama ya zo na cewa za a yi kafara da wanda ya afka matarsa cikin Ramadana, sai da aka umarce shi da yin kafara.
Na'am.
Aka ce azumi 60 a jere. Kafin wannan aka ce yana da baiwa yadda zai yanta bai ita. Aka ce to zai yi azumi 60 a jere, ya ce shi ma bai iya yi. Shi to kuma na uku akwai zaɓi, shine za a ci da miskinai guda 60. To waɗannan abubuwan ga shari'a, duk lokacin da mutum ya karya azuminsa da gangan, to zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan.
Na'am.
To kuma zai bi shi ne ala tartibi, sai in an rasa wancan sai ya wannan. Kenan abin da ake buƙata a gurinsa shine ya ci da wa? Ya ci da ya yanta miskini, ya yanta baiwa.
Ya taɓa miskin baiwa.
Yawwa, idan aka wayi gari yanta baiwar ya gagara bai da ita, kamar yadda ai ba bayin, to zai azumi guda 60 a jere.
Bai bai.
Idan wannan kuma ya zama ƙarfin jikinsa baya iya ɗauka, to zai ci da miskinai guda 60. Wannan kan nan kuma zai ci gaba da neman gafara a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da an ce al kafaratu abun al hududu kafaratu li ahliha. Wala Allah yanzu shi kuma abin da ya aikata kafara ce ma. Allah ya manzala ke ce an kira ta suna kafara.
Na'am.
To kaga kenan in kai an kankare maka wannan zunubin da kai.
Na'am sure.
Wasu malamai suka ce bayan wannan kuma sai ka rama rana guda.
Na'am.
Bayan ta za ka rama rana guda.
Na wannan azumin da ka ci.
Wanda na wannan azumin wancan kuma an maka hukunci. Wasu malamai suka ce a'a babu ramuwa, amma dai za ka yi wancan ɓangaren wasu malamai. Da haka akwai saɓani gurin malamai akan wannan, wallahu a'lam.
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi. A nan za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan Allah ya sa muka dawo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri na tambayoyin Ramadan tare da Sheikh Idris Yunus. Ku zauna a gaban talabijin ɗinku, kada ku je ko ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi azumi ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na haramun bai da azumi. Ni ma na tafi kan ra'ayi. Na tafi kan ra'ayi. Duk mutumin da ya yi azumi kan nan ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan munana, ya yi ha'inci, ya yi algush, ya yi wa mutum ƙarya, ya yi zalunci, ya yi cuwa-cuwa, ya yi cuta, ya yi rafatu, ya yi baɗa, ya kalli, ya kuke kiransa? Baɗa a, ya kuke kiran wannan? Harkar ɗinku da kuke riƙe, Facebook da TikTok, ka je ka ta kallon baɗa, ba ka da azumi. Amma ba za ka rama ba don ka shiga uku. Babu ramuwa amma ka shiga me? Ka shiga uku. Idan kuma saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi idan azumi ya zo, me yake faruwa? Lizimtan masallaci suke. Sai su ce na hafazu saumana wala nagataba ahadan. Ce za mu ba azumin mu me kariya, kada mu zo muna yi da mutane, ba za mu ba. Da haka shi azumi me ake bashi? Kariya ake bashi azumi. Shi za ka ce wa inin mur'un qatalahu, in mutum ya neme ka da tashin hankali ko san baka ya zo ya zage ka, aka ce kar ka biye masa, fa qul inni imru'un me sa'im, ka ce ni fa azumi nake. Kenan mai azumi baya me fada. Idan kai fada, malam kai ba mai azumi ba ne. Na san wani zai ce malam yayi zafi ko? To mu kare azumin mu, ba zalunci, ba ha'inci, ba cin mutuncin mutane, babu kaza, ba ƙarya. Cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ware yin azumi a yi shi domin shi. Shi kuma azumi ba wani abu ba ne, kamewa ne ga barin cin abinci, shan abin sha da kuma yin jima'i.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
A cikin wannan shiri na tambayoyin Ramadan tare da Sheikh Idris Yunus, wanda yake zuwa muku nan daga Al-Ansar TV, wanda yake nan birnin tarayyar Abuja a Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mu, za ku ji tambayoyin da malam ya amsa a kan abin da ya shafi wato Ramadan da kuma takaitaccen bayani da malam ya akan shi wannan wata na Ramadan da azumi da yadda yake. Malam, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana mana bayani akan wato rama, wato hukuncin wanda ya karya azumi da gangan.
Na'am.
To malam, shin da cin abinci, misali mutum ya sha ruwa da gangan, da kuma mutum da ya wato ya yi jima'i da matansa da rana, shin duk waɗannan hukuncin su ɗaya ne ko kuma hukuncin daban-daban ne?
Akwai saɓani wurin malamai, shi yasa fatawar da nake bayarwa a nan ta abin da yake al'ahawa ɗin shine fatawar da in ka yi ta ka bi ta to an hau tudun mun tsira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bi ma'ana akwai malaman da suke kallon lallai in ka ga kayi kafara to sai dai idan jima'i aka yi, domin shi wancan hadisin mutumin ya zo akan ya afka matarsa ne a cikin watan Ramadana.
Mm. Mm.
To sai suke kallon cewa idan dai har ba jima'i ba ne to babu kafara ma a cikinta.
Mm.
To amma duk waɗannan abubuwan ka gane, wasu kuma malaman suka tafi saɓanin wannan, suka ce kawai tun da wancan mutumin karya azumi yayi, da haka magana ake na wanda ya karya azumi kawai.
Mm. Mm.
Ya karya azumi kuma an ce ya kafara, to haka shi ma wannan da ya ci abinci shi ma karya azumi an ce ya kafara. To yin azumi na kafara sauƙi ne ɗan adam ya samu a rayuwarsa, kuma ba a zargin ka me yasa kai azumi 60, amma za a zarge ka me yasa ba kai ba wala Allah.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga hawa tudun mun tsira shine duk mutumin da ya karya azuminsa ya yi azumin kafara 60 ko ‘yanta baiwa ko kuma ci da miskinai guda nawa?
Na'am. Guda guda
60. Dukkan waɗannan kafara ne.
Na'am.
Ba wai an nuna cewa waɗancan fatawoyin babu su ba, a'a akwai su.
Na'am.
Amma in aka ce za a riƙe su to wata ran za a zo ana da na sani idan wata fatawa kuma ta fito.
Na'am.
Mutum ya kawai ganin ka ashe fa anya kuwa da na yi kafara lokacin da hankali na ya kwanta.
Mm.
Kaga min babu la'aula mutum ya kafararsa sai hankalinsa ya kwanta.
Na'am.
Wallahu a'lam.
So Allah ya saka mana alkhairi. Mai tambaya na gaba malam ya ce akan maganar ciyarwa, ya ce shin wato abincin da mutum zai ciyar ɗin nan, shin akwai wani an ƙayyade shi ne, wani kilo abinci, wani kilogram kaza zai kai wani kilogram kaza ne, ko zai kai wani kwano kaza ko wani mudu kaza, ko kuma dai kawai abinci dai kawai ne ya ciyar da mutum ɗaya?
To cikin sahabban manzon Allah akwai wanda in zai ciyar kawai yana dafa abinci ne ya kira mutane wanda suka kai wannan adadin na ciyarwa sai ya ce su ci abinci. Musamman azumukan da bai yi a cikin watan Ramadana ba, wanda tsufa ya kai shi wani matsayi sai ya tara mutane sai ya ci da su a lokaci guda na watan Ramadana har mutum guda wato 30 a rana guda shi ya aikata.
Mm. 30 a rana ɗaya? Na'am.
To amma dai algardi ɗin shine dai a samu a ciyar da mutum.
Mm.
Mafiya akasarin malamai sun tafi akan ciyarwar dai a samu mudu abinci guda ne a ba mutum, shine mudun nabi, shine a bashi na abinci ko ɗanye ko kuma abincin da yake an sarrafa shi in akwai irin wannan.
Mm.
Za ka min babil aula ka ba mutane ɗanyen abinci ko ka ba su wanda aka sarrafa shi.
Mm.
Kuma mudu guda ya yi, ba a ce mutum ya kai sa'i ba.
Na'am.
Da aka ba mutum wannan fa ni'ima. In kuma dafa abincin za ka yi, shi ma ka ci da miskinai guda 60, shi ma musamman ne it'am, ana kiran wannan da suna shi ma ciyarwa ne.
Mm. Na'am.
Domin in ka tara mutane ka ci da su suka ci abinci suka ƙoshi har suka sha ruwa, ka ci da su.
Na'am.
Domin ita abin da bayanin ya zo daga bakin manzon Allah shine za ka iya ciyar da miskinai kaza.
Mm.
Duk da kaga a wancan zamani ba yawan dafawa ake ba a ciyar, amma kaga ai daga baya an samu sahabin da shi dafa ya bayar da aka ci.
Mm. Mm.
To amma manzon Allah sama da ya tashi ai dabino ya ɗauka ya bayar, ya ce gashi a je a ciyar da mutane guda 60, kuma bai ma auna.
Na'am.
Kaga an zo da wani abu da ne dabino ya ce je ka je ka je ka ci da mutane. So babu laifi insha Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama wajen ciyarwa ɗin an yi amfani da dafaffen abinci an ba su sun ci, ko kuma an ba su ɗanye wanda za su je gida su sarrafa, ko kuma an ba su wani abinci wanda yake shi abincin an sarrafa shi amma ba dafaffe ba.
Mm. Na'am.
Misali ai muna da irin su makaroni, muna da irin su taliya, muna da wasu abubuwa da yake sarrafaffu ne amma ba abin nan ba.
Ba dafa.
Ya kasance dai ɗan adam ɗin da ya ci Zai ji ya samu rayuwa.
Na'am.
To kai kuma za ka yi amfani da wannan ka nemi Allah ya yafe maka.
Na'am.
Wato duk wannan zai nuna muku cewa shi ciyarwa tana kore fushi na Ubangiji. Shi ne kaga a wancan hadisi aka ce as-sadaqa tutfi'u ghadaballah. Ita sadaka tana hure fushi na Ubangiji.
Na'am.
To daga lokacin da ka aikata abin da yake laifi ne, kuma har wani ɗan adam ya samu rayuwa ta hanyar wani abincin da ka bashi, to yakan hure wannan fushin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da kai.
Na'am.
Shi Allah ne zai goge wannan fushin saboda ka sauwaƙawa wasu ƴan adam ɗin. Naka ba sai ya kai kilo kaza ba, amma dai mafi kokowa dai a samu mudun nabi guda ɗaya ga kowane miskini, a bashi mudun nabi guda. Amma mu yanzu kaga a nan gurin in ka ba ɗauki mudun nabi na shinkafa ka ba miskini, to wani ma ya shiga cikin ƙunci, domin yana buƙatar gas, yana buƙatar kwano, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kayan haɗi.
Yeah.
To amma inda za ka yi masa kayan haɗin, sai ka tara abin da ma zai ci bai kai mudun nabi ɗin ba, amma kuma ya samu rayuwa. To wannan aka yi shi fa ne ma domin manzo Allah ya bayani kan ida'ami ne kawai, musamman akan abin da ya danganci kafara, ya ce a ci da miskini ne kawai.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ci da miskini ma'aruf, duk abin da kai da ya samu rayuwa fa ne ma, wallahu a'lam.
To Allah saka malam da alkhairi. Mai tambaya na gaba take cewa, ta ce malam, menene hukuncin mace ta fita sallar tarawih a masallaci da kuma ta yi a cikin gida, wanne ne yafi?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi na Abu Dawuda ya nuna mana cewa ita mace sallar da za ta yi a cikin gidanta ya fi sallar da za ta yi a masallaci. Kai a cikin ɗakin ta sallar da za ta yi ya fi wanda za ta yi a tsakar gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk da haka ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Ita mace ba a hana ta zuwa masallaci. A wani hadisin ma yake cewa idan matar ɗayan ku ta nemi izinin sa akan za ta je masallaci, ya ce fala yamna'aha, kada ya hana ta. To kenan mace tana da zaɓi ta je masallaci ta yi sallah kuma ta samu lada, kuma mijinta za ta tambaye shi kafin ta tafi masallacin, shi kuma shari'a ta ce kada ya hana ta. To kaga an zo da abin kan nan kuma an faɗa mata yi a cikin gida ga ya mace ya fi alheri ko da sallar farilla ne. To kaga kenan min babil aula ta zauna a gida ta yi ta yi sallar ta ya fi, to balle kuma sallar nafila ba.
Kai sallah.
Ita kuma sallah ta tarawih sallah ce ta nafila. Yin ta a cikin gida yana da matuƙar muhimmanci musamman ga ya mace. Sai dai ku gane namiji an fi so ya je masallaci domin akwai ladan jam'in da zai samu. Ita kuma mace ba a kallafa mata bin jam'i ba. To shi yasa ita mace ba ta jira wai sai an yi sallah a masallaci ma ta yi. Ana iya kira sallah ko liman bai ba za ta yi, domin ita ba jam'i take bi ba.
Na'am.
Tana bin jam'i ne akan zaɓinta. Idan ta zaɓa sai ta je ta yi sallah. Shi yasa tana iya sallah kafin mutanen gari su yi in lokaci ya shiga. Tana kuma iya sallah bayan ma an yi ɗin. Tana iya zuwa ta yi zamanta tana kallon su su yi sallar su, sai daga nan sai ta yi. Tana iya sallah ma ko ba a kira sallah ba, idan dai har lokacin sallar ya shiga, to sai ta yi sallar ta, domin ita ba a kallafa mata zuwa jam'i ba.
Ya shi.
To idan ko ba a kallafa mata haka ba, sallar nafila min babil aula ta zauna a gida ta yi yafi lada gare ta.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa, ya ce malam, menene hukuncin biyar mace wani abu a lokacin da aka sake su, wato kamar wai al-mut'atu talaq?
Manzon Allah ne ya faɗa yi, kuma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Qur'ani ya faɗa. Wa matti'uhunna 'alal musi'i qadruhu 'alal muqtiri qadruhu, aka ce mata'an bil ma'ruf. Wato ita shari'a daga lokacin da ka saki mace ba za ka zo ka ce da ita wai kowa ya watse ba, a'a. Shi ta ce fasarihuhunna sarahan jamila.
Jamila.
Shi mace za a mata saki ne mai kyau. A yi saki ana ba juna haƙuri, kannan kuma a zo da abin da yake na tamattu'in nan. To ita wannan abin da yake na tamattu'i ɗan jin daɗi, mutum zai ba da ga mace ne gwargwadon arzikin da Allah ya masa. Idan talaka ne sai ya ba da gwargwadon talaucinsa. Idan mai arziki ne zai ba da daidai gwargwadon arzikinsa.
Na'am.
Kuma mace na iya kaiwa kotu idan ba a bata ba, ƙwarai da gaske, domin an ce haƙƙan haƙƙi almuttaqina haqqan almuhsinina, waɗannan haƙƙoƙi ne wanda yake Allah ya tabbatar mana da cewa sai an yi su ɗin.
Ba ba ta ba.
Duk kuma abin da yake haƙƙi ne ana nema, za a zo a ce to wane ya sake ta amma bai bata komai ba.
Amma fa da sharaɗin ba ita ta nemi sakin ba. Idan ita ta nemi sakin, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi. To shi kuma za a iya zuwa a yi hul'i. Idan aka yi hul'i ba ta da komai domin ita ta nemi sakin. To amma idan kuma shi sakin ne ya zo daga ɓangarensa da kuma wasu abubuwa da ya gani, to ita kuma shari'a ta ce zai ba da wa'annan abubuwa. Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa yana wata magana yana cewa ana ijibarin mutum har ya ba da bawa wanda yake wato ainihin nafis a cikin bayi, wanda ƙimarsa yana iya kaiwa dirhami 800 misali.
Mm.
In ana so a samu abin da shi kuma dirhami 800, in ka duba nisabin zakka ya dirhami 200.
Mm.
To kaga nisabin zakka sau huɗu kenan. To na san nisabin zakka yanzu ya ɗaga, ya kai miliyan 9 in ma bai fi ba.
Ya ɗaga. Mm. Mm.
To a ce kuma sau huɗu. To wannan a cikin babu misali ne. Da haka babu laifi ga mutumin da ya saki mace ya bata, kuma shari'a ta ce a baya.
Wato wajibi ne kenan.
Gaskiya wajibi ne.
Mm. Ba wai sai ya so ba.
Ai wa to abin da za mu ce mutum ya so yanzu in ya hana ya za a yi da shi, sai dai idan ya san shari'a ko kuma an kai shi gurin shari'a.
Mm. Mm. An kai shi kotu, za ta ɗauki ƙara ta je kotu kuma kotu ta sa shi dole ya ba da.
Sosai in ta kai ƙara kotu ta kawo dalilai na shari'a za ta samu kayanta.
Na'am.
In dai kotun ta addini ne za a bata haƙƙinta.
Mm. Na'am.
Idan zai bata wani abu.
Na'am.
Ba wai zaɓi ba ne. Ka san wasu na kallon kawai kyautatawa ne daga wurinka. A'a, ba kyautatawa ba ne kaɗai Allah ce.
Haƙƙinta ne.
Haƙƙinta.
Na'am.
Eh, kaɗan bata wani abu. In akwai talaka da wala dan ya sake ta ya bata 2,000 yayi. Saboda wala shi duk gidan ma 5,000 yake da shi wala Allah.
Mm.
Ya ɗauko 2,000 ya bayar. Kuma akwai wanda wala Allah sai ya haɗa da gida ma. Sai ya bata gida, wani sai ya bata mota, wani sai ya bata kusan miliyoyi ɗaruruwa saboda irin arzikin da shi Allah ya masa.
Mm.
To sai ya duba yanayinsa ita ma sai ya bata.
Na'am.
Ita mace tausaya mata ake kuma ba a so ta wahala.
Na'am.
Wannan shi ne, Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Wato babu dai wani percentage da mutum zai iya ɗiba a cikin dukiyarsa ya bata kenan.
A'a, ba percentage, ana duba yanayin dukiyarsa ne, a duba ƙarfinsa da yake da shi da kuma irin abin da take buƙata.
Mm. To yanzu misali kamar da ka ba da mana, idan mutum ne wanda yake da arziki sosai, ta san yana da arzikin, yana da gidaje da kamfanoni, sai ya ɗauka wani ɗan kuɗi 1,000, 2,000 ko 20,000 ko 100,000 ya bata, za ta iya kai shi ƙara kotu ta ce abin da ya bata ya Mm.
Ai ba ƙairo ya bayar ba ai. Ai bai bayar ba ai. Ai bai bayar ba ai.
Na'am.
Dole ya ba da abin da an san shi a matsayinsa in ya ba da wannan ya ba da wani abu.
Na'am.
To kuma an san me wannan. Mutumin da misali yake da gidaje guda 50 misali, kan ne ya ce ba zai iya bata gida ɗaya ba.
Mm.
Yana da motoci sun kai 10 ya ce ba zai iya ba da mota guda ɗaya ba. Matarka da za an yi zama na shari'a tare. Mutumin da yake da kuɗi ya kai biliyoyi ya zo ya ce ba zai bata 'yan miliyoyi kaɗan ba haka ta riƙe.
Mm.
To kaga tana da damar ta kai shi kotu.
Na'am.
Ta ce to wane gashi ya sake ni wani babu abin da ya bani. Eh, amma na faɗa muku akwai sharaɗi.
Mm.
Ya zama cewa ba hul'i ta nema ba.
Na'am.
Eh.
Insha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, yara ƙanana da suke azumi an ce ba su riga sun kai wato shekaru na azumi ba, amma kuma ana sa su suna azumi. Shin ladan yana zuwa gurin wane ne?
Zai je wurin iyayen.
Na'am.
A kamar inda ladan sallah ana zuwa gurin yana zuwa gurin iyaye, haka shi ma ladan azumi yana zuwa gurin iyaye idan yaro ya yi.
Mm. Na'am.
Da haka iyayen za su samu wannan ladan kuma yaron zai samu albarka a rayuwa domin a zo a ce ya ba fara ba iyayensa lada tun yana ƙarami, ai yayi ƙoƙari.
Na'am.
To za su samu lada kamar yadda suke samun ladan sallarsa.
Na'am.
Eh, iyayen za su samu domin su suka tarbiyyantar da shi akan haka.
Insha Allah. Na'am.
Su suka sa yayi kuma suna koya masa shari'a da addini.
Mm.
To shi kuma zai taso ya rinƙa yin azumin da ana ba shi lada kuma a gutsuri irin ladan kuma a ba iyayensa. Kenan iyayensa har abada ba za su daina samun ladansa ba.
Mm.
Domin sanna fil islam sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a.
Na'am.
Yanzu ka sunnata abu mai kyau ne za a baka ladan kuma za a wato ba shi ma wancan ladan ba tare da kowa an gutsire masa komai ba.
Na'am.
Kenan lokacin da ɗan adam yake yaro ƙarami, iyayenka sun sa ka ibada za su samu ladan wannan ibada, kai kuma ka samu tarbiyya. Ka girma ka ci gaba da wannan ibadar, za a baka ladan ibadar kuma a gutsiri irin ladan a ba iyayenka har duniyarka ta ƙare. Su ma har duniyarka ta ƙare.
Na'am. Insha Allah.
Wallahu a'lam.
To yanzu dai tunda yana yaro ne bai riga ya kai fara azumi ba, ba za a ajiye mai ladan ba kenan sai ya girma a bashi.
A'a, ai Allah Tabaraka wa ta'ala Shi al'amarin Allah sai shi ai.
Na'am.
Ba za a zo Allah ya fi kowa sanin ma zai girma ko ba zai girma ba.
Na'am.
Idan ɗan adam ya girma, to ai akwai aiki a gabansa.
Na'am.
Wani aiki ne da zai ya samu lada.
Na'am.
Shi ɗin.
Na'am.
Amma shi kuma wancan wani ne ya sa ya aiki kuma zai samu lada.
Na'am.
Shi kuma ya samu tarbiyya.
Masha.
Ai a wannan yaran ta inda zai mutu dama ɗan aljanna ne.
Mm.
So me yake buƙata kuma?
Na'am.
A gane da haka baya buƙatar wani lada a wannan lokacin da yake yarantarsa.
Mm. Mm.
Da haka yana buƙatar lada ne lokacin da ya balaga. Amma yana yaro baya buƙatar lada kawai. Eh, wanda suke buƙatar lada iyayensa ne kuma sun samu.
Mm. Na'am.
Shi in ya mutu aljanna zai shiga.
Insha Allah.
Allah mana jagoranci.
Amin, amin. To, Allah ya saka mana da alkhairi. Tambayoyi dai ga sunan da yawa, amma saboda lokaci yana ɗaga mana hannu, an ce komin daɗin tafiya dole akwai inda za a tsaya. A nan za mu dakata insha Allahu. Gobe Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya akan wannan tambayoyi na Ramadana tare da Sheikh Idris Yunus, wanda yake zuwa muku daga tashar Al-Ansar TV daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A namban da ke gaban talabijin ɗinku, da wannan namban ne za ku iya turo mana tambayoyinku domin malam ya samu ya amsa muku a cikin wannan shiri. Insha Allahu muna ma malam addu'a Allah ya kai malam gida lafiya, kuma Allah ya sa mu amfana da wannan wata mai albarka, kuma Allah ya sa mu sha ruwa lafiya gabaki ɗaya. Ni ne naku wato Nur Muhammad Malik nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.